Sallama kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Muna kiran ku, muna ta'aziyya ma dukkan kawunanmu da ku baki ɗaya. Allah ya ji ƙan malam, Allah ya masa rahama. Lallai mun yi rashi babba, rashi ne wanda ba zai misaltuwa ba. Kawai ma da yake Allah ya sa yanayin tafiyan ya rarrashe mu da yanayin tafiyan, to muna da kwanciyar hankali sosai, amma kuma muna cikin dai alhini har a haka. Allah ya masa rahama, Allah ya tabbatar da dukkan wannan shaida da ya yi masa, Allah ya ƙara jaddada mana wannan tsammani da muke yi. Allah ya rahama wa malam, mu ma Allah ya kyautata ƙarshen mu. Kamar yadda PRO ya gabatar, mun zo ne a ƙungiyance mu yi ma juna jaje, don ba wa ku za mu ce duka gaba ɗaya. Kuma mun yi ta gwagwarmaya da malam a fakaice, yawwa, wasu abubuwa da yawa haka. To mun babban saƙon da za mu kawo a taƙaice, muna da saƙo wanda a rubuce za mu turo wa majalisi insha Allah. Za mu turo a majalisi a rubuce, amma wannan na mu ga juna mu yafi mu yi ta'aziyya tukuna. Muna ƙara ba ku haƙuri kuma da mu gaba ɗaya, sai dai wannan haƙuri da muke so mu ba ku shine na a ƙara juriya, a ƙara haƙuri, kar a ɗimauce, saboda a gaba akwai abubuwa da yawa da za su yi ta tasowa. Kuma kun samu wani jarrabawa ne, Allah ya ba ku ikon ci a matsayinku na dattawa, iyaye na wannan da'awa ɗin. A koyaushe aka yi rasuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin ma'asurat na addu'o'i da muke yi, muna roƙon Allah, Allahumma la tuharrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. To muna fatan wannan lada Allah Ubangiji kar ya haramta mana, kuma kar Allah ya fitine mu bayan malam. To gudun kar Allah ya fitine mu bayan malam kuwa akwai nauyi. Mu akwai akan mu wasu abubuwan za mu zo mu gaya muku, ku kuma akwai akan ku galibi aiwatarwa. Aiwatarwa. To sai ku yi haƙuri, muna roƙon Allah ya ƙarfafa ku, ya ba ku ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya ba ku kariya, saboda za a yi amfani da kafafe da dama wajen shigo muku. Za a yi amfani da wannan, akwai na siyasa, akwai na fahimta, akwai na abunan haka. To muna fatan Allah ya ba ku wani ƙarin istiƙama akan abunan haka da ikhlasi. A dubi abubuwa yanda ya dace, a yi ƙoƙari a sa tsoron Allah, kamar yadda aka guje wa duniyar nan a ƙara guje mata. A wannan majalisi daban ne a duniya, saboda babu a inda da akwai ana son yin alfahari, akwai daman yin alfahari. Allah ya ba wa malam wannan daman, amma babu shi, akwai tarbiyya a nan. To Allah ya ba ku ikon juriya da riƙe wannan amana. Muna roƙon Allah Ubangiji kar ya fitine mu bayan malam. Allah ya tabbatar da da'awan malam ta ci gaba da ɗorewa. Kuma daga ƙarshe, do insha Allahu da yake muna da du'at haka, in za su ɗan faɗi a yi haƙuri, in za su ɗan faɗi a haƙuri. Ga shi dakta, ga shugaban da'awanmu, muna ƙara alhini da jaje. Allah Ubangiji ya masa rahama, Allah ya kyautata ƙarshen mu bayan sa, Allah ya ƙara ba ku haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wala a yi haƙuri, a yi haƙuri. Assalamu alaikum. Insha Allah.
Salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kusan abubuwa da yawa shugaba dai ya faɗa, kawai dai mu ɗan ƙara cewa wajen jurewa ɗin nan, musamman 'yan siyasa, kamar yadda abubuwa suke shigansa, suke masa kutse, za su yi ta kutsowa ta hanyoyi daban-daban, da salo daban-daban, da usulubi daban-daban, da wasu waɗanda ake kallon su ɗin ma da sun yi tarayya da malam. To don Allah don Annabi a yi ƙoƙari, musamman kamar yadda yanzu jiya nan ma sun yi ta tare mu akan maganar filin masallaci, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza.
Ka ce mu dai mun sani ko da gwamnati tana cewa za ta dawo da wannan masallaci ko za ta ba da wannan fili ko za ta ba da haƙuri ko za ta ba da wani, kusan dama ya riga da ya kuɓuce mata wanda ya kamata. Abin da ni na faɗa kenan, ce dama wanda ya kamata mata da tun malam Allah ya sa na raye aka samu wannan dama da shi yafi, amma tun da ba a samu wannan dama ba tun malam yana raye, yanzu dama ya kubuce mata. Face dai ta yi dai abin da za ta yi don ta ga za ta rarashi mutane, amma ba wa malam kaɗai ta yi wa al'umman Bauchi ta yi, ma al'umman Bauchi ta yi. Inda suna lura irin waɗannan abubuwan ba wa malam ake yi ba, da yawa ma wurin muke sallah, amma ka kawo mana nakasu, ko ba haka ba? Yanzu da ta yi al'umma ya kamata ta duba, ba wai dan wani dan saɓani ko wani abu ba. Duk da dai muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara kauda kan gwamnati akan ƙin malamai ko kuma jin yadda wasu suke ƙoƙarin haɗa su, su zuga su, su fusatar da su akan abin da ya shafi malamanmu na sunna. A duk lokacin da malamin sunna zai isar da wani saƙo, sai kaga ana neman a mokaɗa shi, a birkiɗa shi, a juya shi, a maida shi wani abu daban, kamar yadda malam ya samu wannan jarabawa. Allah ya ba shi lada, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa aljanna ita ce makomansa, Allah ya albarkaci iyalansa, Allah ya albarkace ku, Allah ya ba ku ikon jurewa, Allah ya ba ku ikon jajircewa, Allah ya ba ku ikon tsayuwa akan wannan hidima da malam ya tafi ya bar mu a kansa. Allah ya ba mu ikon tsayawa gaba ɗayan mu da dukkanin musulmai, dukkanin wasu masu gwagwarmaya a Najeriya ne ko ba a Najeriya ba, muna roƙon Allah, Allah ya ba su ikon jurewa, Allah ya ba su ikon su tsaya yadda ya kamata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wassalatu wassalamu ala khairi man talaqa alqur'ana min ladun hakimin alim. Wa ba'du. Inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Muna fata Allah ta'ala ya gafarta wa malam, Allah ta'ala ya albarkaci abin da ya bari a baya. Tabbas mutuwa ta malami musiba ce ga al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara zuwa ga haka ko inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nasi. Allah ta'ala baya zara ilimi daga mutane, walakin yaqbidu al-ilma bi mautil ulama ko bi qabdil ulama. Allah na ɗauke ilimi ne saboda mutuwar malamai, sai a waye gari dukkan ma'abota ilimi sun tafi, sai a bar mutane da ru'asa juhal, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Mutanen da muke shugabanni ko wasu mutane suka jahilai, shikenan sai a ɗauki su ne malamai, su dinga ba da fatawa da jahilci, suna ɓata, suna kuma ainihin ɓatar da mutane. Saboda haka rasuwar malami musiba ce, musamman malami na sunna. Kuma alhamdulillahi duka wasu kisal na alkhairi Allah ta'ala ya tattara wa malam su. Duk wani abin da yake nuna wanda alamatu ne na husnul khatima, to Allah ta'ala ya tattara wa malam su. Malam ya rasu ranar Juma'a. Mun sani akwai hadisai ingantattu, hadisin Usman daren Juma'a, hadisin Usman bin Affan wanda ashabu sunan da wasu su duk sun rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duka wanda ya mutu dama a daren Juma'a to amina min azabil qabr ko min su'alil qabr, a wata ruwaya zai samu aminci daga menene tambaya ko azaban kabari. Kun ga wannan falala ce. Hakan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Mu'azu bin Jabal, hadisin Bukhari da Muslim ko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa menene man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda maganansa ta ƙarshe zama kalmar shahada ne zai shiga aljanna. Kuma alhamdulillah daga majiya mai kyau kamar ne su Malam Aliyu suka faɗa, wanda mutane ne wanda yake siƙat ana karɓar labarinsu, sun tabbatar malam ya cika da kalmar shahada. To wannan ita ma kanta falala ce. Sa'annan jana'iza ɗin cikin hadisin Aisha da wasunsu wanda ashabu sunan duka su rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi magana akan wanda aka samu mutum 40 daga cikin mutane wanda suke asalin masu aƙida, masu tauhidi, masu kaɗaita Allah, wanda ba sa shirka, suka sallaci mutum. To kuma duk wanda ya ga wannan dandazon mutane, to muwahhiduna dai a wajen Allah ne kaɗai ya san iya adadin su. To wannan ita kanta falala ce. Sa'annan ga jinya, shi kansa duk dogon jinya kafara ce, kafara ce ga mumini, domin yakan samu dama ya zanto cewa ainihin ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala akan wasu kurakuransa. Hakan nan muka lura abin da ya shafi ita kanta jana'izar, wannan kusan za a ce jana'iza ce wadda take daban, wadda kusan dai wadda zai iya cewa ya ga irin wannan taron a sallan wani mutum a wannan jiha, kusan gaskiya zai yi matuƙar wahala. Kuma Imamu Darul Qutni, Allah ya rahamshe shi, kamar yadda ya ce ya ji daga malaminsa Aliyu Sawaf, shi kuma ya ji daga Abdullahi ɗan gidan Imam Ahmad, shi kuma Abdullahi ya ji daga babansa Al-Imam Ahmad, yake cewa qulu li ahli bida'i bainana wa bainakum aljanaza.
Ya Imam Ahmad ya ce a gawa 'yan bid'a, dama abin da yake bambanta tsakaninmu da ku shine jana'iza. To wannan jana'izar tabbas ta zama wata abu mai bambantawa tsakanin ahlus sunna da kuma waɗanda suke ƙin da'awar sunna. Kowa ya ga abubuwan da ya faru, kuma muna fata Allah ta'ala ya gafarta wa malam juhudin su da yi na tsawon shekaru yana karantar da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana tsayuwa akan gaskiya da faɗinta ba tare da ganin abin da zai je dawo ba. To wannan ba ƙaramin abu ba ne. Akwai abubuwa da yawa wani zubin sai kaga in malam ya ɗauki wani mawkifi, kai sai ka ji kamar abun bai ɗan maka ba, amma abu ya tafi ya dawo sai ka kai gara ma da aka haka ɗin. To wannan duka yana daga cikin firasa da Allah ta'ala yake ba wa mumini wajen iya isar da abubuwa, kamar da Annabi ya faɗa, ittaqu firasal mumin fa innahu yanzuru bi nurillahi, wanda yake hadisi ne hasan kamar yadda wannan ya hasana shi. So muna fata Allah ya ji ƙan malam, Allah ya gafarta masa, kuma baba Allah ya ba ku haƙurin juriya da riƙo da mutane, tunda yanzu kun ga majalisi da yake akwai matasa, to dole dama amfanin dattawa a cikin matasa shine control, a tsaya a tsara abubuwa ɗin, a ci gaba da alaƙa da sauran malaman sunna duka cikin mutunci da mutuntawa, ana kuma ɗora matasan akan abin da yake daidai. Wannan insha Allah ta'ala sai da'awa ta ci gaba kamar malam yana raye. Allah ya gafarta masa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, sannunku da zuwa, maraba lale da zuwa. Ina muku sannunku da zuwa wannan masallaci na marigayi Dr. Idris Abdulaziz. Ba komai ya kawo ku ba, kun zo ta'aziyya ne sakamakon rashi da muka yi babba na rasa wannan bawan Allah. Allah ya gafarta masa. Ko kuma Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba ku ladan wannan ta'aziyya da kuka zo yi. Allah ya ninninka muku ladan wannan ta'aziyya da kuka zo yi. Shi malam bai yi sauri ba, mu ma ba mu makara ba. Kowanne mu Allah ya ajiye masa kwanakinsa. Suna zuwa, to babu tsimi babu dabara shi tafiya. To gaskiya tafiyan malam, gaskiya kamar magana da ya yi magana ɗazu, da akwai alamomi gaskiya da za mu tsammanta masa alheri. Shine babban alheri, shine aljanna. Lura da alamomi da muka gani, kamar yadda ya karantar da mu, ba za ka ayyana mutum ba, amma yana da alamomi na ayyanawa. Sai dai ni ba zan iya ayyanawa ba, kai ma ba za ka iya ayyanawa ba. Muna masa fatan alheri, Allah ya gafarta masa. So kuma a shawarorin da kuka ɗan babbayar, muna maraba da waɗannan shawarori. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Musamman shawarori na a yi iyakan ƙoƙari a ga cewan wannan majalisin bai watse ba. To muna roƙo a wajen ku addu'o'i tukun awwalan, sannan kuma duk wasu abun da kuka ga za su iya kasancewa haka na ɗan kawo wani hartsuni a wannan da'awar, don Allah ku taimaka mana, muna neman taimako, muna neman taimako. Sauran wani haka muna addu'an Allah Ubangiji ya karɓi naku wannan addu'a ɗin. Babban abin da muke buƙata kenan. Don wasu za su zo su yi abun haka don su cimma manufarsu, in ba su cimma wancan ba gara su cimma wannan. Wadda buƙatan wasu kenan kullum, ba alheri ba ne. So da wannan ne ba abin da zai kau da mu ko ya ƙwato mu daga waɗannan muyagu sai addu'a. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu a kansu, Allah Ubangiji ya mai da sharrin su zuwa gare su. Bayan haka maganan da na ɗan tsitsinkaya, musamman wanda ya magana na ƙarshe, maganan filin idi. To alhamdulillah, shi dai gwamna ya taho jiya, ya so ya zo nan, wanda ya zo yana son ya zo ta'aziyya ne, ba za mu hana shi ba. Amma ba mu ji daɗi ba saboda abubuwan da suka faru da malaminmu, musamman ma maganan idin nan. Kuma duk bayan waɗannan abubuwan da suka faru, ɗaure-ɗaure, dama mun yi imani haka zai iya faruwa. Mai da'awa kusan tarihi yana maimaita kansa. Wannan abin ya gabata ma magabata. Shi ma annabin rahama shi kanshi ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an kore shi daga garinsa, ya bar asalin mahaifansa, Ya koma Madina. To ina kuma ni, ina wancan, ina wancan. Don haka wannan ba sabon abu ba ne. So wannan maganan filin ya yi ɗan yi jawabansa, ya ɗan nemi ya gafara da shauransu. Shi ya zo ta ‘yan nuɗa, alhamdulillah, Honorable Shehu Barau, bayan na ɗan yi bayani, ya karɓa ya yi bayani, shi ya ce to mu babban matsalar mu da kai shine maganan filin idin mu. Matsalan ta malam ne, don haka matsalan ma tamu ne, amma kuma Allah ya ɗauki ran malam, to mu yanzu gaskiya ita ce babba. Ni ma da kaina na ce masa to ni ma dama babban fushi na kenan da kai, na gaya masa haka nan. To alhamdulillah, sai ya ce to shi ya ɗan yi tsegumi da wane ne makusantansa cewan to insha Allahu za a mayar mana da filinmu. Duk wanda suka yi gini a wajen da a biya su abun nan ɗinsu su tashi. To muna fatan Allah ya sa hakan gaskiya ne. Allah ya tabbatar mana da haka ɗin. Kuma dai yaya ne ma dai in Allah ya sa abin ya tabbata, to na san malam duk wani abun da ya faru, duk wani abun da ya faru, in ya samu dada a ce ya dawo duniya ya je filin idi ya dawo hannunmu, to lallai zai yaba shi ma. So don haka wata nasara ce ta daban, amma kamar yadda na ce Allah ya sa su cika wannan alkawarin. In ba su cika ba dama ni ina ce su ne abun tausayi. Wurin ibada ka ce ka abun nan, to gaskiya ka ja ma kanka musiba. In kana ganin babu komai akwai gaba. Allah ya sawwaƙa. So a taƙaice takaitawa, ciyaman, mun gode ƙwarai da wannan zuwa naku, Allah ya saka da alheri. Ba za mu dai ta tsawaitawa ba, za mu ɗan dakata. Insha Allahu tsakaninmu dai ya zama akwai ɗan communication. In akwai ɗan wani abu ku ba mu, mu ma insha Allahu za mu iya neman ku, wannan shi ne. Zan taƙaita kamar yadda na ce muku, da muna ta jiran wasu 'yan uwa su ma da su abun nan. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.